Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yawon sallar Hajiya Iya kashi na 7 na marubuciya Amira Adam. ‘Yan uwa, da fatan kun sha ruwa lafiya. Ina ganin saƙonninku na fatan alkhairi akai-akai. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon dacewa a wannan wata mai albarka. Ya sa kuma muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. Ina godiya da goyon baya da kuke bani a koda yaushe. Na gode. Allah Ubangiji ya bar zumunci, amin summa amin. A ƙofar gidan mai gari mai amalanken shanu ya tsaida shanunsa ya ce, "Ku sako mun ƙaraso," ya faɗa lokacin da yake zarge igiyar shanun. Saurayin ne ya duro ta sama amalanken, sannan Hajiya Iya da ɗan tsoho su ma suka sako. Gidan mai gari a rufe suka same shi, bugawa suka fara yi tun suna bugu da hannu har sai da suka sa dutse. Zuwa can wani lokaci suka ji an zare sakata. Tura ƙofar mai amalanken yayi, ai kuwa ya ji an danno ta da ƙarfi. Da hanzari ya ƙara turawa ya ji an datse da sakata. "Kai, wai waye ne da tsohon daren nan?" suka ji an faɗa daga can ɓangaren. "Allah ya taimake ka, ni ne, dama baƙi ne na taho da su." "Kaiwa kuma waɗanne irin baƙi ne cikin wannan talatainin daren nan?" "Allah ya baka yawan rai, ɗan Asabe ne na gidan Mariya mai waina." Ya ce, "Ɗan Asabe fa?" "Ɗan Asabe dai na wajen Halilu mai shanu?" Ya ce, "Eh, shi ne ranka ya daɗe." A hankali aka fara buɗe ƙofar gidan, haske su aka yi da fitilar torchlight irin mai jikin silban nan. Sai da mai gari ya ƙare masa kallo sannan ya zame jikinsa daga ƙofar ya fito. Ya ce, "A ɗan Asabe, lafiya na ganka cikin daren nan har da baƙi?" Ya ce, "Allah ya baka yawan rai, waɗannan mutanen da ka gani." Tas ya bawa mai gari labari da kuma taimakon da suke son a yi musu. Cikin girmamawa ya sa aka shiga da Hajiya Iya, wacce tuni ta fara rawar ɗari saboda dukan ruwan da suka sha. Ɗan Asabe na ganin shigar Hajiya Iya shi ma ya ja akalar amalanken shanunsa ya wuce gida. Matarsa ya je ya taso tana ɗaki bacci take lakadan. Sama-sama take jin mai gidan nata yana tashinta. Bayani ya mata sannan ya buƙaci da ta ba Hajiya Iya kaya ta sauya don ya lura da rawar ɗarin da take yi tun zuwansu. Kayansa ya ɗebo ya kawo wa ɗan tsoho don ya sauya shi ma na jikinsa. Ɗakin jikansa Mahe ya leƙa ya taso shi ya umarce shi da ya ɗebo wa saurayin da suka zo tare da Hajiya Iya kaya. Ɗan tsoho shi da saurayin na ɗakin Mahe suka canja kaya, kafin ka ce mai kowannensu ya canja kayan jikinsa. Tuwo aka zubo musu, ai kuwa kan ka ce kwabo sun cinye shi tas. Wanke hannuwa suka yi, kowa ya shiga ɗakin da aka nuna masa. Shigar ɗan tsoho ɗakin ma yake da wuya tari ya turnuƙe shi, sai zabga atishawa yake, tari yake sosai, saura kaɗan ya amayar da abincin da ke cikinsa. Hajiya Iya na kwance tana ta karkarwa, sai da matar mai gari ta fuskanci halin da take ciki. Fita ta yi ta je turakar mai gari ta yi masa bayani. Cikin jimami yake tambayar ta ko tana da maganin zazzaɓi, tunda dai yanzu babu saurar garwashin wuta bare a kai mata ta ji ɗumi. Ta ce, "Wallahi malam, babu a wajena, amma ga wata dabara, bari in ɗebo manyan zannuwan gado a rufa mata. Kaga za ta ɗan ji daɗin jikinta, jin sanyin zai ragu." Ya ce, "Eh, hakan ma da kika yayi kyau. Ga wancan bawan Allah sai tari yake, kai gaskiya ruwan nan ba ƙaramin duka ya musu ba, kuma ga su da jikin girma." Ya ce, "Idan Allah ya kai mu da safe kafin su wuce sai a je sabon gari a siyo musu magunguna ko in aika a kira min Dr. Tanimu ya duba su." Ta ce, "To yi kenan, Allah ya kai mu, ni bari na wuce na ga ya jikin nata, mu kwana lafiya." Sabuwar matar mai gari ta ba shi amsa. Ɗaki ta koma yanda ta bar Hajiya Iya aka ta da ta same ta tana ta rawar ɗari, ga zazzaɓi rub jikinta. Sannan take sannu take ta jera mata, daga ƙarshe ta ɗebo zannuwan gado guda biyu ta rufa mata.
Washi gari bayan sallah asuba gari ya fara haske, mai gari ne ya shiga ɗakin jikansa Mahe don su gaisa da ɗan tsoho. A kudindine ya same shi can ƙuryar ɗaki kamar kayan wanki. Da sallama ya shiga ɗakin, suka amsa masa, gaisa suka yi cikin mutunci da karramawa shi da matashin saurayin nan. Cikin tausayawa mai gari ya kalli wajen da ɗan tsoho yake. Gaida shi ya fara yana tambayar sa ya sauƙin jiki, amsa yake amma ko kaɗan ba a jin me yake faɗa, sai dai a ga yana buɗe baki har mai gari ya fita bai ji magana ɗaya daga ɗan tsoho ya faɗa ba. Ɗakin da Hajiya Iya take shiga, tana kwance kan gadon ƙarfe mai rumfa, tana cikin zannuwa kudindine, gaisa suka yi mata ya jiki. Da ƙyar take ba shi amsa, jikinta sai karkarwa yake, bakinta yana rawa. Da kansa mai gari ya fita ƙofar gida ya sa aka kira masa Tanimu. Ba da jimawa ba Tanimu ya ƙaraso jin kiran na mai gari ne, gashi da farar safiya lokacin ƙarfe 7:07. Cikin girmamawa Tanimu ya sunkuya ya gaida mai gari ya ce, barka da asuba ranka ya daɗe, da fatan duk jama'ar gari lafiya. Ce ina zaune Mahe ya zo ya ce ana son ganina. Ya ce eh Tanimu, dama matsala ce ta harkar lafiya ta taso, baƙi ne suka sauka jiya a garinmu. Kaf garin Gangaren Hayi shi kaɗai ne ma'aikacin jinya Tanimu, shi kaɗai ya karanci fannin lafiya, shi yasa suka ɗauke shi a matsayin babban likita. Tas mai gari ya gaya wa Dafta Tanimu duk abin da yake damun sa jiya da ɗan tsoho mai buhu. Gwalo idanu Dr. Tanimu ya fara yi yana ja da baya cikin tsuke fuska. Mai gari ya kalli Tanimu ya ce, kai Dakta Tanimu, bana son sakarcin banza. Ya ina gaya maka halin da bayan Allah suke ciki, maimakon ka ba su agajin gaggawa za ka kafe ni da ido. Tanimu ja da baya ya janyo ƙasar rigarsa ya rufe bakinsa da ita. Mamaki ne ya ƙara cika mai gari ya ce, wato ma Dr. Tanimu rainin hariya kai, ina magana kana toshe hanci ko ƙaniyarka? Mai gari ya wa Tanimu da kuwa. Ya ci gaba da cewa, wallahi idan baka je ka taimaka wa mutanen can ba har wani abu mummuna ya faru da su, sai na ɗau hukunci mai tsauri a kanka. Bawan Allah nan kwana yana tari, yanzu haka muryarsa ba ta fita. Tanimu na gama jin zancen mai gari ya juya da gudu yana ihu cikin firgici yana faɗin, wayo ja Allah jama'a, kowa ya ta kansa, korona ta shigo garin Gangaren Hayi. Galala mai gari ya saki baki yana kallon Dr. Tanimu cikin jin haushi ya kalli mutum ɗaya daga cikin 'yan zaman fadarsa ya ce, a je a taho da Dr. Tanimu cikin gaggawa. Ƙirar mutumin ita za ta tabbatar maka da ƙaƙƙarfa ne. Tun kafin mai gari ya rufe baki Haladu ya shuri takalmansa ya rufa wa Tanimu baya. Gudu Tanimu yake sosai yana tafe yana tafa hannu a kai yana kurma ihu. Duk taron mutanen da ya wuce da sun ji ya ambaci korona za ka ga kowa ya take ƙafarsa yana manna da gudu. Haule mai ƙosai da koko tana bakin kaskonta cike yake da masu siya, masu wasu na jira a zuba musu su tafi, wasu kuma an zuba musu suna ci. Tanimu suka hango daga can nesa ya taho da gudu, ga mamaki suke kallon shi. Balele ne ya kasa rufe bakinsa cikin mamaki ya dubi abokan cin ƙosansa ya ce, Bukar, wai ka ga abin da nake gani kuwa? Bukar ya ce, eh ka riga ni a fili na riga ka a zuci, kamar Dr. Tanimu fa nake hangowa. Haba Balela, ba kama bace, shi ɗin ne. Lawal ya katse Balele. To kuwa akwai babban al'amari tunda ka ga mutum ɗan gayu mai ji da boko ga tako ɗaiɗai kamar Dafta Tanimu yana gudu, wallahi akwai muhimmin abu. Ku dai kun cika tsoro kamar ba maza ba. Kulwa 'yar Haule mai ƙosai ta katse su. To dan kun ga Tanimu na gudu sai me? Ke raba kanki Kulwa, kin san duk faɗin garin nan an san waye Dafta Tanimu, mutumin da ko ƙasa baya son takawa in yana tafiya, balle ya katse. Balele ya katse Kulwa. Kai ka biye ta ma wallahi.
Nan fa suka ji yana wayyo jama'a, kowa ya ta kansa, coronavirus ta shigo gangaren ayi. Wallahi kowa ya killace kansa kar ya sake ya je gidan mai gari, in ba haka ba shi ma ya zama marigayi. Tanimu ne ke zabga gudu yana wannan surutai daga ɗan nesa kaɗan, Haladu na biye da shi har ya ƙaraso gurin su Balele. Jin kalmar coronavirus ita ta fi tsoratar da su, ai kuwa a zabure gaba ɗaya gurin aka fashe, kowa ya ta kansa. Haule ba ta san lokacin da ta yi gaba da kullun ƙosan ba, kowa ta kai ta kai yake yi, kuma kowannensu idan ya je guri shi ma gaya musu yake corona ta shigo gangaren ayi. Kafin ka ce me, gari gaba ɗaya ya hautsine da labari. A gidan mai gari kuwa Hajiya Iya jikin nata ya ɗan fara sauƙi saboda garwashin wutar da aka kai mata na jin ɗumi. Matar mai gari ta je kai wa ɗan tsoho abincin karin safe daidai soro ta riski maganar Tanimu lokacin da yake ambatar coronavirus. Gabanta da ya yanke ya faɗi cikin tsoro ta ƙaraso gurin Hajiya Iya take labarta mata. Iya, kin ji me na ji da farar safiyar nan? Ai wallahi dama na san za a rina tun da dama yau dai sai na yi mafarki. Sai da na yi mafarki Mahe yana faɗar wasu maganganu yana nuna waje, tun da na tashi dama nake ta waswasi a zuciyata. To me yake faruwa a garin ne? Hajiya Iya ta tambaya. Kina ji wai muguwar aban nan ta shigo? Wace aba kuma? Hajiya Iya ta katse ta sake katse ta. Wannan cutar mana da ake ta faɗa, mu fa nan gaskiya ba mu yarda da ita ba, amma tun da kika ji ta fito daga bakin Dafta Tanimu to ta shigo. Magana take ta min kin ki gaya min wace cuta ce, Hajiya Iya ta faɗa, ta ce cutar nan mana coronavirus. Zare idanu Hajiya ta yi tana faɗin wai dama wannan ciwon gaske ne, ni ma fa ban yarda da shi ba. Wallahi ta ce wallahi gaske ne tunda Dafta Tanimu dai babban likita ne, mu nan da garin nan idan harkar lafiya ta zo mana shi yake magance mana ita, kuma kin ga ai maganar waswasi ta wuce. A zabure Hajiya Iya ta tashi ta janyo kayanta da suke maƙale a jikin ƙarfen gado ta fara ƙoƙarin sawa. Tana yi tana sallallami. Cikin mamaki matar mai gari take tambayar ta, iya me yake faruwa na ga kina haɗa kaya ko karyawa ba ki gama ba? Hajiya Iya ta katse ta da cewa tafiya zan yi don wallahi ba zan zauna ba tun da dama Habibu ya ban labari wai killace mutane ake a waje daban, ni kam gaba zan yi, dama fakewa muka yi saboda dare, amma yanzu tun da gari ya waye na kama gabana. Tanimu ka dakata nan kar ka bari in kama ka, in ba haka ba za ka yaba wa aya zaƙinta. Ka san irin ɗaukan da na yi wa masu bawuran nan ko? Haladu ne yake wannan maganar ganin irin gudun da suke yi shi da Tanimu. Ɗan waigowa Tanimu ya yi yana faɗin na ƙi na tsaya ɗin, kai ma ka yi ta kanka. Ƙara gudun Haladu ya yi da ƙyar ya samu ya danƙo wuyan Tanimu. Sama ya yi da shi ya saɓa shi a kafaɗa. Mutane suka zuba musu idanu kowa na tofa albarkacin bakinsa. Mutane ne danƙam suka rufa wa Tanimu da Haladu baya, kowa yana tafe yana tsegumi, wasu har tuntuɓe suke don su je gurin mai gari su ga wani irin laifi Tanimu ya yi da har aka sa Haladu ya ɗauko shi. Wasu ma da suka ɗaure wa ƙarya zani ta bayan layi suka biyo don su riga su Haladu ƙarasawa. Ai kuwa kafin ka ce kwabo fada ta cika ta yi maƙil da mutane, an sa Tanimu a tsakiyar tabarma kowa da abin da yake ayyanawa. Tanimu na zaune ya janyo gefen rigarsa yana rufe hanci da shi yana yi yana watsa mutane harara. Hayaniya ce take ɗan tashi ƙasa-ƙasa ana ta tsegungumi. Gyaran murya mai gari ya nan da nan kowa ya shiru. Mai gari ne ya kalli Tanimu cikin ɗaura fuska ya ce, Tanimu me ka ɗauki masarauta ne? Idan kana ganin kai kaɗai ka sami ilimin fannin lafiya, kar ka manta Ni da kaina na je gidan Alhaji Ya'u, tsohon kansilan mu, na roƙi alfarmar ya tura ka ka karanci fannin ilimi a birni lokacin da babbar sakandare ko babbar sakandare baka gama ba. Idan baka manta ba, sai da muka yi yarjejeniya akan za ka tallafi mutanen garin nan muddin ka dawo. Ba ma wannan ba, ɗazu na kira ka ina maka magana akan baƙin da muka samu jiya har kana toshe hanci saboda raini. Mai gari ya ƙara sunkuyo da kansa ya kalli Tanimu cikin ɗaura fuska ya ce, "Ko ka gaya mana dalilin ka ko kuma in sa a baka horo mai tsanani, domin ba za mu ɗauki wulaƙanci da raini a cikin garin Gangaren Hayi ba." Ɗago da idanuwa Tanimu ya ƙare wa mutanen kallo, duk inda ya kalla idanunsu yana kansa, yana waiga gefensa ya haɗa ido da innarsa tana goge hawaye. Cikin ɗaga murya san ƙira ya yi wa Tanimu magana. "Kai yaro Tanimu, ka san inda kake, mai gari na sauraron ka." Ɗan muskutawa gaba kaɗan Tanimu ya fara magana cikin toshe hanci. "Jama'a, salamu alaikum, mai gari ya same ni yau, ya sanar da ni halin da baƙinsa suke ciki. Kuma binciken da manyan likitocin duniya suka yi ta tabbatar da duk mutumin da aka samu yana mura da tari da sarƙewar numfashi haɗe da zazzaɓi, to fa yana ɗauke da cutar coronavirus. Kuma duk alamomin da na lissafa shine abin da mai gari ya same ni yake gaya min." Tanimu ƙara gyara hannunsa ya ƙara toshe hancinsa da kyau ya ci gaba da jawabi. "To a taƙaice dai abin da nake son gaya muku shine baƙin mai gari suna da coronavirus. Kara shi kan shi mai garin da iyalansa ina da tabbacin su ma sun shaƙi wannan ciwon." Hayaniya ce ta kaure gurin, kowa da abin da yake faɗa. Cikin ɓacin rai mai gari ya buga Tanimu tsawa. "Dakata Tanimu, ba ma samun maganar banza da wofi. Mu za ka kawo maganar shashanci? Me kake shirin faɗa ne?" Ɗaya daga cikin fadawan mai gari ne ya ɗan rusuna cikin girmamawa ya fara magana. "Allah ya baka yawan rai, me zai hana a bar Tanimu ya ci gaba da jawabi, saboda tunda muke da Tanimu bai taɓa mana irin wannan wasan ba, sai nake ganin Dr. Tanimu maganarsa kamar da ƙanshin gaskiya a cikinta." Hayaniya ce ta kaure gurin, cikin haɗin baki mutanen wajen suka fara faɗin tabbas dafta na da ƙamshin gaskiya, tunda haka kawai ba zai yi wa mai gari ƙarya ba. Tanimu ne ya miƙe tsaye ya ci gaba da magana, "Yanzu kowannen ku dole ya ɗauki matakin kare kanshi, don ni nan da kuke gani na babu wanda zan iya bawa wata kariya, kowa tashi ta fishe shi." Tarin da ɗan tsoho mai buhu ya ne ya katse shi, juyawa suka yi daga wajen ƙofar gidan mai gari suka ga ɗan tsoho ya fito duku-duku. Tari yake yana yi yana tofar da kaki gefe gurin taron mutanen da ya hango yake niyyar zuwa. Ai kuwa suka ce mai gaba ɗaya mutanen suka fara gudu, wasu fadawan mai gari malum-malum tana taɗa ƙafarsu suna faɗuwa, amma haka suke tashi suna gudu domin tsira da lafiyarsu da kuma rayuwarsu. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.